Na halarci taro, ban san da wannan zaɓe ba sai da na je sannan aka yi zaɓe kuma aka ce an zaɓe ni ba tare da masaniya ta ba. Kuma na karɓi wannan zaɓe da 'yan uwana suka yi min ba tare da hannuna ko sani na a zaɓe ni ba. To babban dalilin da ya sa su suka ga cewar ya kamata a samu haɗin kai, tun da damar makasudin majalisar malamai shine samar da haɗin kai. To kuma don a samu wannan haɗin kai, don haka suka ga cewar kamata ya yi waɗannan jihohi guda bakwai na arewa maso yamma suka haɗu ke ganin wanda ya kamata ya jagoranci shugabancinsu, kuma don a tabbatar da manufar majalisar malamai na magana haɗin kai da kuma kula da duk wani abu da ya shafi al'amari na al'ummar musulmi da kuma al'umma gaba ɗaya, da kuma karantar da addini ta hanya mai sauƙi wadda take babu ɓangaranci ko kuma yin abin da bai kamata ba, a karantar da mutane ta hanya sassauƙa sannan kuma ingantacciya. To suke ganin cewar lokaci ya yi da za a sake jaddada wannan manufa ta majalisar malamai, da haka suka ga wajibi ne a sake motsawa saboda abubuwa su ƙara inganci kuma su ƙara kyau, kuma ya zama na manufar nan ta ƙara tabbata na samar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi da kuma malamai, sannan kuma da ƙoƙarin karantar da mutane ta ingantacce hanya sahihiya, da ƙoƙarin a ga cewar an bayar da cikakkiyar kariya ga al'ummar musulmi da kuma ragowar dukkan al'ummai waɗanda ma ba musulmi ba wajen tabbatar da haƙƙinsu da kuma kare haƙƙinsu.